In kana uba, sai ka zama mai tausayi a gidanka da taushi. Tsananta wa matanka da 'ya'yanka bai kawo maslaha a gida. Ka juya na wai ce ai kaza, ai an ce kaza kaza, ka shigo gida kowa ya rude. Gidanka ba albarka zai ba da wannan halin, sai dai taimakon Allah. Ka zama mai taushi. Daga ka shigo, yara kowa yana gudu, "Daddy, daddy, abba, abba, baba," kowa yana murna. In ka ga kuskure, ka gyara kuskuren da dabara. Wani kuskuren ma iyali in ta yi, da tsokana za ka mata, sai ka gyara, kana murmushi tana murmushi. Amma ɗan ƙaramin abu kawai, ka ci abinci an bar cokali a wurin, "Ke, waye ce ki bar cokali na wurin? Waye ce ki yadda cokali na? Ni na ce mace." Haba mana, akan cokali? Ba haka wasu mazan suke ba? In ka ga yara a gida, duk wanda ya tashi sai ya gudu ya bar gidan, wance ta tsere, wane ya tsere, wallahi kaushin hali ne mafiya yawa. Ko da a wani wuri akwai kuskuren 'ya'yan, za ka ga babban dalili kaushin hali ne. In a masallaci liman ya zama mai kausasawa, jama'a na watsewa. In majalisin ilimi ne, ka zama mai kaushin hali, duk ɗalibanka ko shekara ɗaya biyu, wannan zai yi graduating ya gudu, wani ma ya zo, kowa zai tafi. Ɗalibai ma ba su iya zama majalisan da ke da kaushin hali, ba zai yiwu ba. Haka shugabanci, ko sarki kake ko shugaba kake, a ko ina kake shugabanci, in dai kaushin hali ne, ba a nasara. Kuma karka yadda kana shugaba wai a riƙa fargaban a zo gabanka a baka shawara. Wani, a'a, ina tsoro, ba zan iya zuwa ba, na je zai faɗa. Kai, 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 na isa. To ka tambayi mulkinka, akwai fitina. Ya zama duk wanda suke mu'amala da kai, ko direban ka ne, in ya ga abin da zai kama zai kalla ya ce, "Oga, kaza ɗin nan fa bai yi ba. Habawa ne, me yasa bai yi ba? Kaza kaza." Ya zama ka ba da shimfiɗin fiska da direban ka ma yana iya baka shawara. Amma in kana shugabanci, kaushin halinka yasa ana ga barna, amma ai ta meeting an rasa mai iya gaya maka, to barna ta auku.